Kai ma Imam, gaskiya kana da laifi wallahi. Me haka? Kukan me za ka yi? Ba abin da za ka ce. Kawai sai ka bata abin da take nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu farin ciki, babu walwala game da ma'auracin da ya rasa farin ciki a zamantakewarsa da matarsa. Wata sabuwa ce ta sake bullowa a cikin sabon shirin So da Zargi. Shirin So da Zargi shiri ne mai ɗauke da abubuwa daban-daban, musamman ga ma'aurata. Zargin da Naja'atu take wa mai gidanta Imam ya zama silar ɗaukewar ƙafarta daga cikin gidansa. Hasali ma ta shafa watanni da dama bai ma san inda take ba.
Babu abin da ya fi ɗaukaka wahala. Ni kuma ita na fito nema. Shi yasa nake yin abin da gaske.
Action!
Amma na yi matuƙar mamaki inda cikin ƙanƙanin lokaci zuciya ke saurin aminta da ni. Kin san sana'ar tamu tana buƙatar mutum ya mai da hankali ya yi abu kamar gaske. Shi yasa ga ina ta zubar da hawaye na, amma ba gaske ba ne.
Wai ke in tambaye ki, wani laifi Imam ya miki da har kike burin rabuwa da shi?
Naja'atu, kada ki raba zumuncin da ya shekara da dama yana rawa.
Kai fa musulmi ne kuma mumini ne. Ka yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau.
Wannan al'amari ya shafi kariyar Imam a wajen aikinsa da mu'amalarsa da producers. Shirin So da Zargi shiri ne wanda ya zo muku da abubuwa da dama. Nemi shirin ka kalla a kan channel ɗin Nagudu Hausa TV domin ganin abin da shirin ya ƙunsa. Ɗaukar nauyin shirin Isa Ƙoƙi. So da Zargi.
Zan yi gwarmaya da manyan jarumai, dole sai na yi rahazal sosai. Kin san fa shi fim yadda muke yin sa kamar gaske shine ɗan kallo zai samu saƙon da kake so kai jarumi ka miƙa a gare shi.
Shiryawa da kuma ba da umarnin shirin Salisu Muhammad Aktu.
Salam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Imam. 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 Me ke faruwa ne haka? Imam. Wai me ke faruwa ne? Da alamun gidan kama a buɗe ya kwana. Imam, me yake faruwa?
Yanzu ba lokacin da za mu tattauna ba ne. Bara in shiga ciki in shirya. Ki raka ni gidan su Naja'atu. Assalamu alaikum. Naja'atu. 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 Naja'atu ina kuma ta tafi? Ta bar kayan kallo a buɗe. Kadda tun unguwar da na batta tun ɗazu har yanzu bata dawo ba. Bara na kira ta.
Number you are trying to call does not exist. Please check the number and try.
Na ga matsalar network.
The number you dialed is switched off.
Salam, Imam. Hakika na fahimci zamana da kai ba zai ɗaure a rayuwa ba, domin ko ba ka bani kulawa.
Ka fi kulawa da 'yan mata na waje. So don haka ni ba zan iya ci gaba da zama da kai ba, domin ko zama da kai ba alkhairi ba ne. Don haka na yanke shawara, ka turo min da takardar saki na gidan Anti Salma.
Ke ce zuci bacin gaji. Salon tafiyar ki.
Zuciya. Da ban ƙara sauraron ka ba, kuma da ban ƙara ɗaga wayarka ba. Har ni zan kira ka so 11 baka ɗaukan min kira ba.
Idan har gangar jikinki ba ta zama shaida ba a soyayyar da nake miki, to haƙiƙa idanuwanki da zuciyarki ya kamata su zama shaida akan san da nake miki.
Idan haka ne har kana so na, ina so ka saki matarka. Ba za ka iya ba ko? Ka sake ta ka aure ni.
A'a Hauwa, hakan ba shi zai tabbatar miki da cewa ina son ki ba.
Ni wannan ita ce ƙa'idata. Idan har kana so ka kasance da ni, kana so ka zauna da ni, ya zama dole ka saki matarka. In ko ba haka ba, kar ka ƙara kirana, kuma kar ka ƙara turo min saƙo.
Assalamu alaikum.
Wace ce ke?
Ke ma wace ce ke da kike min wannan tambayar?
Ni matarsa ce ta sunna, ba ƴar kwalta irin ki ba.
Eh, ɗan kwalta ɗin, kuma a haka za ta ƙwace miki miji ba? Lalle ma mutumin nan, wace kenan a gaban matarsa ya ɗau waya. Wai ni za ta ce wa ɗan kwalta? Wallahi tallahi akwai tashin hankali. Kai? Ɗan kwalta. Ni take kira da ƴar kwalta. Ƴar kwalta. Ba dai Imam ba ne? Wallahi sai na ƙwace mata shi. Mu zuba. Kai.
Haba Hauwa, ya kamata ki ɗaga. Amu alaiki salam.
Me zan maka, Imam? Kai da kake burin halakar da ni.
Dakata Hauwa, ya kamata ki min uzuri. Tunda muke da ke, Kin taɓa kira na miss call ɗaya, biyu ban ɗaga ba? Ya kamata ki mun uzuri. Ina cikin tashin hankali.
Na ji na karɓa uzurinka. Amma kamar yadda kake ba wa matarka lokaci, ni ma ina so ka dinga bani lokaci.
Ok? Ba damuwa. Kina ina?
Ina gida. Amma darakta ya ce yana son ganina daga ƙarfe 9 zuwa 10.
To shikenan. Mu haɗu kawai a can.
Ok, to shikenan.
Da wa kake waya?
Naja'atu, me yasa kike da zargi ne? Bai kamata fa ki ringa shiga al'amurana ba. Kin san waye mijinki kuma kin san sana'ata.
Au. Ina matarka ba zan tambaye ka ba? Ok. To shikenan. Yayi kyau.
Haba Hauwa, ya kamata ki ɗaga. Amu alaiki salam.
Me zan maka, Iman? Kai da kake burin hallakar da ni.
Dakata Hauwa, ya kamata ki min uzuri. Tunda muke da ke, kin taɓa kira na miss call ɗaya, biyu ban ɗaga ba? Ya kamata ki min uzuri. Ina cikin tashin hankali.
Na ji na karɓa uzurinka. Amma kamar yadda kake ba wa matarka lokaci, ni ma ina so ka dinga bani lokaci.
Ok? Ba damuwa. Kina ina?
Ina gida. Amma darakta ya ce yana son ganina daga ƙarfe 9 zuwa 10.
To shikenan. Mu haɗu kawai a can.
Ok, to shikenan.
Da wa kake waya?
Naja'atu, me yasa kike da zargi ne? Bai kamata fa ki ringa shiga al'amurana ba. Kin san waye mijinki kuma kin san sana'ata.
Au. Ina matarka ba zan tambaye ka ba? Ok. To shikenan. Yayi kyau.
Shigar da kan tushe tana yin gwale mai kan tushe yau ta mini yawa yara dubi su ne mata gwalo waccan na gano mai sarkar gwal baby yan mata ta saka sarkar kan tushe tana yin gwale mai kan tushe yau ta mini yawa yara dubi su ne mata gwalo waccan na gano mai sarkar gwal baby yan mata wata baby na ga tana tafiya da gani na sai kwata ta tsaya sai dai magana da salon murya sai dai mini kallon banza ta ja da wannan idan mata. Na biyo tana baby ki tsaya, na san a gare ki da tarbiyya, ban so ki tsaya ne akan hanya. Sai dai mini wawan kallo har ta biyo ni tana ta hararata. To ashe yara na kallanta, sai na ce musu yara kun santa, suka ce
Lalle Salim kai jarumi ne. Don ba taba tunanin wayannan za ta dawo wurin mai gida ba.
Dabar zamani halin haɗin dabar zamani.
Kai,
Ni za ka duba ka ce wai kai baba? Kai ne wato ka dan ne maka faɗa, shi ne da ka fita, shi ne ka wuce kan wannan yarinya ko?
To ai malam, addu'a za ka mishi. Ka yi haƙuri sai ka riƙa mishi addu'a ko da yaushe.
Ya! Babu!
Ya Allah.
Daidai oga.
Ba ki bayar ba sai na miki balle-balle ne.
Sun yi iyaka da unguwanninsu, sun yi mata kashin dankali. Fitinannu biyu sun addabi al'umma ta kowanne sashi. Shirin ya fita da fitarsa ya kuma amsa sunansa mai taken Dabar Zamani. Dabar Zamani. AMM Kainuwa Production su suka yi jigilar ɗaukar shirin nauyinsa. AMM Kainuwa Production su suka ce ku kalle shi mana.
Duk wanda kuka ce ba ku abu bai ba ku ba kowaye.
Dabar Zamani. Mashirin shirin shiryawar Dabar Zamani, Usaini Abbati Mai Rake. Warta ƙwace ya zama ruwan dare a garin. Rashin darata magabata, rashin jin kunyar mai kunya.
Ni ki daina zagi na.
Ba ku bayar bane ana muku magana kuna jin mutane.
Dan Allah ji ya shigo mana gida ko sallama babu.
Dabar Zamani, ku kalle shi mana. Dabar Zamani, da ni da ke da ku mu zauna mu kalle shi mana. Zai dinga zuwar muku akan manhajar YouTube channel mai taken Sa'adatu TV a duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Jigilar ɗaukar nauyin Dabar Zamani, Mus'ab Nasir.
Dabar zamani, zari zuga ɗan zamani.
Ƙaryar yaro a gida yake, in ya so dawa ya zama nama.
Kai ka san da cewa wani naman ko an ci shi sai an yi amansa.
Ya dan mace kake magana.
Mai salo ne a gabanka.
Na jama'a na neman wannan rana. Lillahi wahidin kahari ya haɗa.
Ya haɗa kuma ta zo. Durin kai. Mu je zuwa. Ragargaze shi, ku cinye naman sa ɗanye.
Yaya, mai salo ya shigo cikin gida. Wayoyin da ka kawo sun ƙwace.
Kaga zancen da na gaba muku ko?
Shi ne hankali ne.
Na rantsa da lillahi wahidin kahari sai mun ci amanar kayan nan.
Wallahi naman sa ɗanye kuwa.
Ba da umarnin shirin Salisu Muhammad Actor,